سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka, ina farawa da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu duba waɗansu muhimman abubuwa guda biyu waɗanda suke da alaƙa da raya zuciyar musulmi da kuma ƙara masa imani da kuma nema masa yardar Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abinda za mu yi magana a kansa yau shine falalan zikiri da addu'a a musulunci. Amma za mu fara da zikiri a wannan darasi. Muna fatan in ba mu gama ba, darasi na gaba mu ɗora insha Allah har mu zo zangon da za mu shiga bayani akan addu'a gwargwadon hali. Shi zikiri, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci bayinsa da su dinga ambatonsa saboda yana raya musu zuciya. Kuma dukkan wanda yake ambaton Allah, Allah zai ambace shi. Baka ambaton Allah sai ka tuna shi. In ka tuna Allah ka ambace shi, Allah zai tuna ka, shi ma ya ambace ka. Allah ya yi mana umarni cewa wadhkurullaha kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihuna, la'alla wannan ambato da kuke yi zai ƙara muku shiriya ya datar da ku. Lalle ne duk mutumin da ya dage ya lizimtawa kansa yawan ambaton Allah, to zai dace Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala ya ɗora shi a turba ta shirya a rayuwarsa. Ya tabbata a cikin Alkur'ani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mana: ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wato ku ji, ku saurara, ku faɗaka, ku sani ya ku bayin Allah, tabbas haƙiƙa da ambaton Allah ake samun natsuwar zuciya. Lalle bawa mai yawan ambaton Allah, Allah zai bai cikakkiyar natsuwa a ruhinsa da gangan jikinsa. Kuma ambaton Allah yana iya ba da ƙarin kwanciyar hankali da hutun zuciya. Kuma mutum yana ƙara tabbatar wa kansa cewa Ubangijin nan nasa mai girma da ɗaukaka da yake ambatawa, shi yake da ƙarfin iko a kansa, shi ya halicce shi, shine Ubangijinsa, kuma yana bauta a yayin da yake ambatonsa, ma'ana ya bi umarnin da aka yi masa na cewa ya ambaci Allah tabaraka wa ta'ala. To duk wanda ya bi umarnin Allah ya zamanto mai yawan zikiri, to zai dace da samun tanadin da Allah ya yi wa masu yawan ambatonsa da aka ce wa zakirina Allah kasiran wa zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Masu ambaton Allah maza da bayin Allah mata masu yawan ambaton Allah, ma'ana masu zikiri, Allah maɗaukakin sarki ya ce Allah ya yi musu tanadin gafara, kuma Allah ya yi musu tanadin rabo mai girma a ranar alkiyama. Wanda yake da kwaɗayin samun rabon Allah, to ya lizimta wa kanshi yawan ambaton Allah na zikiri. Kada mu shagaltar da kanmu da abubuwa na rayuwa, mu bari zuciyarmu ta bushe ta ƙeƙashe, mu bari bakinmu baya ambaton Allah tabaraka wa ta'ala, to lalle akwai matsala tattare da zukatanmu. Za mu samu matsala a cikin ayyukanmu, za mu samu matsala a wajen tunaninmu na matsayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a gare mu. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce duk cikin ayyuka da ake yi, musamman dai ayyuka na sadaka da za ka ɗauka ka bayar, ka ɗauka ka bayar, Ko wani aiki da za ka yi na sadaka na gangan jiki, ya ce da za a tattara su duka, wanda ya fi falala da lada a cikinsu shine ambaton Allah. Imam Abu Isa Tirmizi ya ruwaito da wannan hadisi. Wannan yana gwada mana cewa ashe akwai romo na falala mai yawa a cikin bawa ya kaskantar da kansa ya ambaci Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala a cikin rayuwarsa. Hadisi ya inganta kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana magana da sahabbai magana irin ta kwaɗaitarwa, ya ce bana ba ku labarin wani aiki ba wanda ya fi tsarki a wajen Ubangijinku in aka haɗa shi da sauran ayyuka. Sannan aikin nan da zan gaya muku bana ba ku labarin aikin da yake sa a ɗaga darajar ku ba, aikin da ya fi ciyarwa na zinariya ko azurfa lada, kai aikin da ya kuma mutumin da ya fita da takwabi ana saransa yana sara. Suka ce eh muna so ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai ce to ku lizimtawa kanku ambaton Allah. Imamu Ahmad da Imamu Abu Isa Tirmidhi suka rawaito da wannan hadisi. Wannan hadisi yana gwada mana kwadaitarwa ce mai yawa da girman ladan da ake bayarwa ga mutumin da ya zauna ya ambaci Allah. Ya bawan Allah, kada ka bari iyalanka ba su ambaton Allah a gidanka. Kai kanka kada ka manta da Ubangijinka a wajen zama ka ambace shi a lokacin masu girma ko kuma lokacin na natsuwa da ake so a tuna Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa misalin gidan da ake tuna Allah a ambace shi, bambancinsa ko fifikonsa da gidan da ba a ambatan Allah a cikinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bambancin rayayyen abu ne da mataccen abu. Ma'ana gida yana mutuwa kurmus, shaidanu su cika shi, matsaloli su yawa, a dinga katobara da saɓon Allah a gidan da ba a ambaton Allah kwata-kwata. Amma gidan da mai gidan da iyalansa, ‘ya'yanka da matanka, kowa yana keɓance lokaci a gurin zamansa ko kuma a wani lokaci na musamman ya zauna ya ambaci Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, to wannan gida Allah yana raya zuciyar mutanen gidan. Allah yana raya gidan da dacewa da samun albarka mai yawa. Kuma Allah yana sanya natsuwa da kwanciyar hankali tsakanin iyalanka. Allah yana kore maka shaiɗan da shaiɗanci a cikin gidanka. Allah yana datar da kai yadda ba za a samu kangara da tawaya ta ƙwaƙwalwa ko tawaya ta saɓan Allah ko kuma miyagun ayyuka da abubuwan munkari ba. Lalle ne dan uwana, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka karantar da iyalanka daga yawan ambaton Allah. Yana daga cikin abin da yake da matuƙar muhimmanci mu ambata wa 'yan uwa game da amfanin ambaton Allah shi ne duk mai yawan ambaton Allah, Imamu Shaukani ya ce Allah yana kare shi daga sharrin shaiɗan. Idan kana so Allah ta'ala ya tsare ka daga abokan gaba, to ka lizimtawa kanka yawan ambaton Allah. Abokan gaban nan ka san su ko ba su san ka ba. Mutane za su yi mummunar magana a kanka, mutane za su yi maka jafa'i, su yi maka mummunan fata, mutumin da zai ganka ya aibata ka, mutumin da zai je gulmar ka ko ya shaidanci a kanka ta fuskar annamimanci ko wani abu, to ambaton Allah yana maka katanga tsakaninka tare da su. Da haka ya bawan Allah, kar ka manta da kanka, lalle ne ka yawaita ambaton Allah a cikin lamuranka, Allah zai taimake ka. Lalle ne mutumin da baya ambaton Allah yana samun ɗimauta da ruɗani a cikin zuciyarsa. Amma duk ruɗin shaiɗan da ake samu, da yadda shaiɗan zai karkatar da kai, da yadda shaiɗan zai ruɗi bawan Allah ya je ya aikata miyagun ayyuka ko ya shagaltar da shi gabarin aiki na ibada, ko ya mantar da shi Allah, ko ya sa masa waswasi, ko ya dinga haɗa gabar da yamma a cikin lamuransa, yana mai yawan kiɗimewa da samun firgici ko a barci ko a farke, yana samun matsaloli da yawan munanan tunani, to lalle ya nesantar da kansa ne da tuna Allah wajen ambatonsa. Tun ɗazu ina magana akan ambaton Allah. La'alla mai sauraro da mai kallo ya ƙagara cewa menene ne ake nufi da wannan zikiri ko ambaton Allah. To shine ka dinga kalmomi na la ilaha illallah, ko ka zauna kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lalle ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu faɗin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Har ma a cikin hadisi wanda Imam al-Bukhari ya ruwaito, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya zauna yana faɗan wannan subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ya sani yana faɗin kalmomin da Allah yake so, kuma gayi suna da sauƙin faɗi akan harshe, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ladan da yake cikinsu shine suna nauyaya mizanin bawa ranar alkiyama.
Kalli ɗan uwana, zauna kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kana iya yi ko kana noma, ko kana ɗinki, ko kana zaune a ofis, ko kana tuƙi, ko kana gidanka, ko kana tsaye. Ke ma baiwar Allah, ko kina surfe, ko kina sussuka, ko kina daka, ko kina kicin kina abinci, maimakon danne dannen waya da kalle kallon talabijin da kallon abin da ba zai amfane ki ba, zauna kina subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Lalle waɗannan su ne zikirin Allah, kuma su ne ambatan da Ubangiji yake so bawa ya yi su, kuma su ne suke ƙara imani da natsuwa. Bayan waɗannan akwai kuma wuraren da ake so a ambaci Allah domin neman kariyar Ubangiji daga sharrin shaiɗan. Na ɗaya, duk mutumin da zai shiga bayi, ma'ana banɗaki ko bayan gida, wurin da zai biya buƙatar fitsari ko wanka ko wani abin da ya kai haka ko ya fishi, to ya tabbata ya ambaci Allah yayin shiga banɗaki da yayin fita banɗaki. In zai shiga banɗaki ya ce a'udhu billahi minal khubsi wal kaba'is, Allah zai tsare shi daga sharrin shaiɗanun da suke cikin banɗaki, Allah zai sa ya fito lafiya. Bayan ya gama biyan buƙatarsa, in ya saka kafarsa ta hagu zai fita ya ce gufranaka. Dama ya saka kafarsa ta dama. In zaka shiga banɗaki ka shiga kafar hagu, in zaka fita ka fita da kafar dama, kuma ka tabbata ka yi addu'a. Lalle yin addu'a a cikin banɗaki yana kare mutum daga sharrin shaiɗan. Ana son addu'a in za a ci abinci. Zikirin cin abinci bismillahi kalma ce mai sauƙi. Allah zai tsare ka, ba za ka ci abincin nan daga da shaidanu ba, kuma Allah zai wa abincin da za ka ci albarka. In ka manta a loma farko kai a loma ta biyu, in ka manta a loma ta biyu kai a loma ta uku. Ala ayyi halin ka ce bismillahi. In ka sabarwa kanka, ka sabarwa iyalanka, ka huta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci da Umar dan Abu Salma ya ce ya gulam sammillah wa kul bi yaminika. Ya kai wannan yaro ka ambaci Allah in zaka ci abinci, kuma ka ci abincin da damanka. Annabi yana tarbiyyar dan matarsa, ma'ana dan gidan Abu Salma, dan gidan Ummu Salma, Hindu binta Abi Umayya. Ashe kai uba da ke uwa ku ne makarantar farko na 'ya'yanku. Ku za ku koya 'ya'yanku su ce bismillahi in za su ci abinci, kuma su ce alhamdulillahi bayan sun kammala cin abinci. In za a shiga masallaci ana addu'a, in za a fito daga masallaci ana addu'a. Ana shiga masallaci ne da kafar dama, ana fita kuma da kafar hagu. Ya bawan Allah mai zuwa jam'i, kana matsayin mutumin kirki, bawa mai yawan ibada, mai kulawa da addini, don me zaka je ka shiga masallaci baka ambaci Allah ba? Lalle ne in zaka hau abun hawa akwai addu'a da zaka yi. In kana bulaguro ka zo zaka hau kan tudu, ma'ana wata Jigawa, akwai addu'ar da ake so a yi. Yayin da zaka gangara kana cikin tafiya a cikin abun hawa akwai addu'ar da zaka yi. Idan ka doshi garin da zaka je akwai addu'ar da zaka yi. Idan ka isa gida masauki da aka kai ka akwai addu'ar da zaka yi. Hakanan in zaka kwanta bacci zaka yi addu'a. In ka farka daga bacci zaka yi addu'a. In ka gama bulaguro ka juyo zaka dawo gida wajen iyalanka akwai addu'ar da zaka yi. To irin waɗannan zikirori da aka tsara mana waɗanda ake buƙatar mu yi su, kar mu bari ɗayan abubuwa guda biyu hana mu. In ma sakaci na rashin kula da addinin ka ƙi haddace su har ka gagara mu cin moriyarsu da amfana da su. In ma ka jahilce su haka kawai ka miƙe ƙafa ka ƙi yin karatun da za ka fahimci abubuwan da ake so ka roƙa. Ana zikiri ko akwai abin da ya kamata mutum ya ambata in ana ruwan sama. Hasali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana amsa addu'an bayi a lokacin da ake ruwan sama. Kuma lalle idan mun zo bayani akan babin addu'a za mu kawo wannan insha Allah. Ana addu'a in za a shiga kasuwa. Ya kai bawan Allah da kake kasuwanci, ko wanda za ka je saya, ko wanda za ka je sayarwa, in ka doshi kasuwa ka yi zikirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana gaba da shiga kasuwa. In ka gama buƙatar ka daga kasuwa, kada ka manta da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. Ka duba gidanka da kake kwana, gidanka da ka mallaka, wanda iyalanka suke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar mana, ma'ana ya yi tarbiyyar mu, ya shiryar da mu cewa in za ka shiga gidanka ka yi sallama, kuma in za ka shiga gidanka ka yi addu'a. In za ka fita daga gidanka ka yi addu'a. Addu'ar da bawa yake yi in zai fita daga gida ya inganta cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa Allah yana kare maka iyalanka, Allah zai tsare maka gidanka, Allah zai kula da kai har ka je ka dawo. Kuma ya dan uwana, mu sani akwai zikirai a cikin sallah, tun daga addu'ar buɗe sallah, ambaton Allah da ake a cikin ruku'u, ambaton Allah da ake a cikin sujjada, bayan na ruku'i a cikin sujjada, addu'a da ake ta tahiyya, da sauran guraren da ake so ambaci Allah ko yayin zama tsakanin sujjada biyu da ko bayan mutum ya gama tahiyya. Waɗannan abubuwa suna da matuƙar muhimmanci. Na kawo mana su ne saboda da yawa daga cikin 'yan uwa ana sakacin su. To waɗannan abubuwa su suke ba wa rayuwa kariya, su suke ƙara imani, su.
Su suke sawa bawa natsuwa tsakaninsa da Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Wani balarabin ƙauye ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya manzan Allah, ina tambayan ka menene ya fi falala a rayuwata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada harcen ka ya gushe yana ɗanye sharak wajen yawan ambaton Allah. Wani bawan Allah kuma ya zo ya ce abubuwan addini suna da yawa, yana fatan a ɗora shi akan abin da in ya kiyaye zai yi sauƙi gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na hore ka da yawaita ambaton Allah. Ashe ambaton Allah yana ƙara kusacin bawa da Ubangiji, yana sa Allah ya so bawansa, Allah ya kare bawansa, bawa ya zauna lafiya, zuciyarsa lafiya lau, gangan jikinsa lafiya lau, yana mai yawan addini, yana da kyakkyawar alaƙa da dangantaka tsakaninsa da Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, kuma ta kawar da shi daga shagala. Lalle ne mu sani zikirin Allah yana koran shaidan. In zaka kwanta bacci kai addu'a, Allah yana tsare ka har gari ya waye. Duk abin da zaka yi a rayuwarka, in kana so ka kore wasu wasun shaidan a cikin zuciyarka, ka fara da ta'awuzi, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma ka yi addu'a wadda zai kore tsakaninka da shaidan. Hakika hatta karatun Alkur'ani zikirin Allah ne, shine mafi girma a cikin zikirin Allah. Duk gidan da ake yawaita karatun Alkur'ani, shaidan baya zama a gidan. Kuma Allah yana ƙarawa mutanen gidan imani da shirya. Allah ka ƙara mana shirya. Ya ɗan uwana, zikirin Allah yana bada natsuwar zuciya. Za ga mai zikiri bai da yawan kalle-kalle, bai da yawan surutu. Mai yawan zikirin Allah nishaɗinsa shine ya dilmiya cikin zikiri na dangantakarsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma ba a son zikirin nan ana kwala ihu, ba a son zikiri ana buga ƙirji, ba a son zikiri ana rera shi kamar waƙa. Ka kyautata dangantaka tsakaninka da Ubangijinka, ka sanya wa kanka natsuwa, ka kwantar da hankalinka, ka girmama Allah a cikin zuciyarka, ka nemi kariyarsa da tsaronsa da baka lada a lokacin da kake ambaton Allah. Lalle ne Imam Ahmad ya ruwaito hadisi, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa bayin Allah masu yawan zikiri a ranar alkiyama Allah yana tsare su daga azabar Allah. Idan kana so Allah ya tsare ka daga azabar kabari, ya dan uwana, ka yawaita zikiri. Idan kana so a ranar lahira Allah ya tsare ka daga azabar lahira, ka yawaita zikiri. Ka zauna kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ko kai subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, ka cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya dan uwana, yawan zikiri yana sa Allah ya kankare maka zanubanka. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zauna ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 100 a kowace rana, zai faɗa da safe ko zai yi da yamma, Allah ta'ala zai umarta a kankare masa zunubansa. Yau inda bashi za a biya ko za a yafe maka bashin da ake binka na banki, ko bashin kayan abinci, ko bashi na kayan noma, ko bashi da kai na sutura, ko bashin ci da iyali, saboda kayi zikiri, dan uwana, sau nawa za ka yi? To ka sani zunubi za a kankare maka. Zunubi shi yake halakar da mutum, ya sa rayuwar mutum ba za ta yi albarka ba. Zunubi shi yake halakar da mutum ya yi mummunan ƙarshe. Zunubi shi yake halakar da mutum ya ɓata dangantakarsa da Ubangiji. Zunubi shi yake sa shaiɗan ya kewaye ka. Zunubi yana raba mutum da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zunubi yana jawo azabar kabari. Zunubi yana sa ranar alkiyama idan mizanin zunubi yana waya, Allah ya sauƙaƙe mana, a jefa mutum a cikin wutar jahannama yana madawwami a cikinta. Ashe in ko zikirin Allah yana sa a kankare zunubi, ya kamata kai da iyalanka ku yi ƙoƙarin tsayawa akan zikiri don a kankare muku zunubi. Yau inda za a kai ka fursuna ko a kai iyalanka fursuna, wani irin tashin hankali za ku ji? To yaya za ka ji da azabar lahira? In ba za ka so a sa sarƙa ko kukumi ko ankwa a ɗaure iyalanka ko kanka a wannan duniyar ba, ashe a ranar lahira ba za ka so azabar Allah ba. To gashi nan ana baka hanya mafi sauƙi cewa a rayuwarka ka yi ƙoƙari ka zamanto bawa mai yawan ambatan Allah, Allah zai tsare ka daga azabar lahira. Lalle yana daga cikin abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi cewa yawan zikirin Allah yana ƙara rayuwa haske. Za ga mutum yana da kurjini, yana da mutunci. In kana so ka yi daraja, in kana so ka yi ɗaukaka, in kana so Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ka zamanto mutum mai kima a idan al'umma, kuma ba san dalili ba, haka kawai Allah ya kimsa ganin darajarka da kimarka a cikin al'umma, ba za ka ga kaskanci da wulakanci ba. Rayuwarka za ta yi haske a cikin kasuwancinka da mulkinka, a cikin nemanka na jama'a na siyasa, ko a cikin zamanka da iyalanka, ko a cikin saye da sayarwarka, ko a harkar nomanka, ka ga haske cikin lamurranka. To na cewa zikiri.
Da safe in ka tashi bayan ka yi sallah asubahi, zauna ka ambaci Allah. Da dare in ka gama hidimar rayuwa ka taho zaka kwanta, zauna ka ambaci Allah. In ka idar da sallah, kar ka yi gaggawa, ka zauna ka yi azkar ɗin da aka tsara mana, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar mana, waɗanda ake yi bayan sallar farilla. Lalle ne yawan zikirin Allah yana sa mutum ya samu sauƙi da tambaya a cikin sauƙin azaba a cikin kabarinsa. Yawan ambaton Allah yana sa mutum ya ƙetare siratsi cikin sauƙi. Siraɗin nan kowa sai ya bi ta kansa. Allah ta'ala ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wanda ba zai bi ta kansa ba. To in kana so Allah ya taimake ka ranar tsallake siratsi, ka tsallake shi cikin sauƙi, ka zamanto bawa mai yawan ambaton Allah a cikin rayuwarka. In za ka kwanta bacci, ka rufe rayuwarka da ambaton Allah. In ka farka daga bacci, ka rufe rayuwarka da ambaton Allah. Abin takaici matasanmu, waya tana hannunsa ko iPad ko kwamfuta, ana taɓe-taɓen waya har zai yi barci, yana tana ɗora kirjinsa, yana farkawa abin da zai ƙara yi kenan. ‘Ya'yan uwa, mu lura da ‘ya'yanmu. Iyaye, ku lura da mu iyakacin lura, ku tabbatar da cewa ba mu manta da abin da shari'a ta ɗora mana na abin da zai inganta mana rayuwa a farkonta ko ƙarshenta ba. Ya ɗan uwana, Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ba da labari yana cewa munafukai ba sa ambaton Allah. Da haka in kana so ka kuɓutar da kanka daga fadawa cikin tarkon zama munafiki, ka zamanto bawa mai yawan ambaton Allah. Lallai ne mu sani illolin rashin ambaton Allah da suke shafar mutum, shaidan zai rinjaye ka. In baka yawan ambaton Allah, zaka zamanto mutum mai girman kai, mai ƙin gaskiya, mai yawan rena mutane. In baka yawan ambaton Allah, zaka zamanto mai yawan shagala a rayuwarka. In baka ambaton Allah, zaka zamanto mutum mai buri, zaka zamanto mutum mai mummunan hali. Za a jarrabe ka da kasala na rashin ibada. Za a tuhumci, za ka ga rayuwarka ta gurɓace saboda zuciyarka ta bushe, sai yawan jin kiɗa, sai yawan ashar, sai waƙe-waƙe, sai son duniya, sai sharholiya, sai hayaniya. To wannan zuciya an raba ta da ambaton Allah, zuciya ta ƙeƙashe, ta bushe. Allah ya sauƙaƙe. Ga 'yan uwana, lalle ne mutum yana rasa cikakkiyar natsuwa da hankali in baya ambaton Allah. Mutum yana samun kuncin zuciya da yawan damuwa. In damuwa ta dame ka, zauna kana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Idan duniya ta kulle maka na rashin kuɗi ko rashin abinci ko matsatsi ko wata damuwa ta rikicin iyali ko dagulewar kasuwanci, zauna kana la haula wala quwwata illa billah. Kar ka raina wannan addu'a. In lamari ya maka muni, ka zauna kana hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim alayhi salam da aka daura za a jefa shi cikin wuta, abin da kawai ya faɗa kenan. Da karkare na gajartan wani jumla da aka bayar na aya ko hadisi, zauna ka dage ka lizimci abin da Allah ya ce ka yi ko abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka, za ka samu cikakkiyar biyan buƙata a wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Da haka ya ƴan uwana, a wannan buɗewa ce game da matsalar zikiri. Ina fatan a darasi na gaba mu ɗora akan abin da ya shafi zikiri kafin mu shiga akan addu'a. Abin da zai rufe mana da shi shine Ka'ab ibn Malik ya ba da labari yana cewa wanda yake yawan zikiri, Allah yana kuɓutar da shi daga munafurci, yana samun kyakkyawar zuciya ta natsuwa, yana samun kusaci da Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Da haka ya bayan Allah, mu yawaita faɗan la ilaha illallah, mu yawaita faɗan la hawla wala quwwata illa billah, mu yawaita faɗan hasbunallahu wa ni'mal wakil, mu yawaita subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. In za mu kwanta bacci, mi subhanallahi sau 33, walhamdulillahi sau 33, wallahu akbar sau 33. Haka in mun gama kowace sallah ta farilla, in mun ga asuba, azhar, la'asar, magriba, isha, daddare in za mu kwanta bayan mun gama hidimar rayuwa, in muna kwance akan gadonmu, mu ta istighfari, muna astaghfirullah har barci ya ɗauke mu. In tsakar dare ka farka ka kasa bacci, kai ta la hawla wala quwwata illa billah ko kuma tasbihi har ka kwanta. Shi zikirin nan zaka yi a tsaye, zaka yi a zaune, zaka yi a kwance. Abinda ake so, ka kyautata niyya, ka yi a nitse, ka kwantar da hankalinka, ka yi neman falala a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba tare da hargowa ko hayaniya ba. Abinda na faɗa daidai a cikin wannan darasi, ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladansa. Abinda ne kuskure ko tuntuɓin harce, ina fata Allah ka yafe mana. Ina roƙon Allah ya sanya mu daga cikin masu yawan zikiri, ya ba mu ladan ambaton Allah da muke. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyil karim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا